Musulunci daban, Tijjaniya daban. Wannan shine ka'idar kawai. Ya nuna musulunci daban, Tijjaniya daban. Idan kuma mutum yana ganin a'a, Tijjaniya musulunci ce, to ya zo ya karanta waɗannan abubuwan, ya zo ya fassara mana, ya ce ba haka ake nufi ba, ga yadda bayanin yake. Shi sa kake gani waɗannan littafan ko su ba sa karantuwa a gurinsu, wala ba sa karantuwa. Ba zai yiwu ba yanzu duk Najeriya ba inda ake karantar da Jawahir Rasail a bidiyo yadda muke yin ta haka a bayyane. Saboda wallahi tallahi in wani shehu Tijjaniya ya sa karatunta, na rantse ma da Allah duk mutane sai sun fita daga kafirci sun dawo musulunci, saboda ba abin da ke cikin ba kafirci ba. Yanzu abu da ya tabbata a Qur'ani, Allah ya ce ba zai yiwu ba, Allah ya ce ba a yi, Allah ya ce ya kai Musa lan tarani, ba za ka ganni ba. Haka ne ko ba haka bane? Kuma abin kadiyya ta faru, annabi Musa bai ga Allah ba. Sai yanzu wani shehun ɗariƙa ya ce shi a ɗariƙarsa ana ganin Allah. Yanzu ana so a nuna maka kenan matsayin shehu ya fi matsayin annabi Musa. Kuma yumkin an yakuna hadha aqlan? La yumkin. Kaga musulmi ba zai yadda a ce ga wani waliyi ba, ba annabi ba, amma yana gaba da mu annabi Musa a wajen falala. Wannan hankali ba zai ɗauka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ma'ana Allah yakan narke a jikin bawa wanda yake arifi, wanda yake masanin Allah. Bi jami'i asma'ihi wa sifatihi, Allah yakan narke a jikin arifi da dukkan sunayensa da siffofinsa. An gane ko? Yace fa huwa allazi rufi'at lahu jami'ul hujub. Shi arifi shine wanda, in baka san arifi ba, shine wanda aka yaye masa dukkan wani hijabi wanda yake hana mutum ya ga Allah. To shi arifi an yaye masa wannan hijabin. An kamalin nazari ila al-hadaratil ilahiyya, duk wato ainihin hijabin da ya tare mai ya ga halarar ilahiyya, halarar nan da kuji ana kira. To shi arifi an yaye mai wannan hijabin, kai tsaye ke ganin halara ta ilahiyya, fadar Allah, Allah kai tsaye, arifi kai tsaye ke gani. Nazaran ya ce kuma gani ainiyan da ido, wata haƙiƙan yaƙinan, kuma tabbas gani na yaƙini, ba wai na mafarki ko na wasa ba. Shi yasa su dan kaji an ce an karɓo salatul fati daga annabi ko daga Allah, su wannan ba abu ne ba. So dama mutum arifi wanda aka yaye mai hijabi, wato yakan ga Allah kai tsaye. Shehu Tijjani ce nazaran ainiyan wata haƙiƙan, ice gani na ido kuma tabbataccen gani, yaƙinan wanda yake yaƙini kai tsaye. Wannan in ka duba Jawahirul Ma'ani, wato ainihin albabun rabe, fasulun rabe fi ma'arifati haqiqati sheikh, zaka ga wannan maganar a ciki. An gane ko? Shi haka Shehu Tijjani ya kuma kawo wasu baituka, ya ce walaysa yarar rahman illa bi ainihi. Shehu Tijjani bai kasance yana ganin Allah ba face da idanunsa, wato shi yana ganin Allah da idanunsa ne karara. Wa zalika hukumun fil haqiqati waqi'un, wannan hukunci ne da ya tabbata a haƙiƙa, tabbas Shehu Tijjani yana ganin Allah. Ina fata mun gane. Ka san da yawan mutane ba san abin da ke cikin wannan aƙidan na shirka da kafirci ba. In ana gani faɗe, mutane gani suke kamar wasa ne. Shehu Ibrahim Inyas shi kuma abin da ya faɗa cikin Jawahir Rasail, abin da ya ce shine fal anbiya'u, annabawa, wal awliya'u, da waliyai, yarawna Allah qabla kulli shay'in, su suna ganin Allah gani na ido qabla kulli shay'in, kafin komai, kafin komai. Su kawai suna ganin Allah kai tsaye kafin su yi komi, annabawa da waliyai. Sai ce wa salihuna, su kuma salihan bayi, yarawna Allah fi kulli shay'in, suna ganin Allah a cikin komai. Wal mu'minuna, su kuma mu'minai, yarawna Allah ba'da kulli shay'in, suna ganin Allah bayan komai. Kuna ganin magana kamar kai ma baka gane ta, haka maganganun arufai suke. Wa yaqulu, sai ya faɗi wannan magana a cikin wasu baitoci guda, sai ya ce wa yaqulu Inyas wa ru'yatul ilahi bil absari tajuzu inda ahlul istibsari. Sai ya ce ganin Allah da idanu ya halatta inda ahlul istibsar, ga waɗanda suke ma'abota hankali da lura. Yace ya halatta ana ganin Allah ƙarara, amma ga masu hankali, ga masu lura, arifai. Wa yaqulu Inyas, ya kuma cewa wa hasilul mas'alati anna ru'yatul lahi bil basari, Yace abin da zai gamsar da kai game da wannan matsalar, lalle ganin Allah da ido al yawm, a yau, fi duniya, a duniya, dan kan wani ya ce a duk suna nufin a lahira ne, a su suna magana a duniya ana ganin Allah ne. Yace anna ru'yatan lahi, ganin Allah, bil basari, da ido, al yawma fi duniya, a yinin duniya, ja'izatun aqalan. Yace wannan ya halatta a hankalce, a hankalce. Wa in lam tasbut shar'an, ya ce ko da bai tabbata ba a shari'a, bi ma'ana ko da bai tabbata ba a Qur'ani da sunna, to a hankalce ya halatta. To kaji, eh, ya halatta a hankalce, a hankalce. Wannan magana gata nan a cikin Jawahir Rasail, ina fata mun gane. Wanda gashi nan Allah ya hore mana mun saya, tana nan a cikin Albabul Khamis a cikin littafin. Yace ya halatta in ma bai tabbata a shari'a ba, to a hankalce dai ya tabbata. To don Allah, yanzu abin da bai tabbata ba a shari'a, bai tabbata ba a Qur'ani da sunna, sai wani ya ce ya tabbata a hankalce, ya tabbata a aƙidarsu, addininsu. Don Allah, baya wannan ba yana nuna maka addininsu daban, addinin musulunci daban ba? Ko sai an fito ma da shi karara? Ya nuna musulunci daban, Tijjaniya daban. Wannan shine ka'idar kawai. Ya nuna musulunci daban, Tijjaniya daban. Idan kuma mutum yana ganin a'a, Tijjaniya musulunci ce, to ya zo ya karanta waɗannan abubuwan, ya zo ya fassara mana, ya ce ba haka, ba haka ake nufi ba, ga yadda bayanin yake. Shi sa kake gani waɗannan littafan ko su ba sa karantuwa a gurinsu, wala ba sa karantuwa. Ba zai yiwu ba yanzu duk Najeriya ba inda ake karantar da Jawahir Rasail a bidiyo yadda muke yin ta haka a bayyane. Saboda wallahi tallahi in wani shehu Tijjaniya ya sa karatunta, na rantse ma da Allah, duk mutane sai sun fita daga kafirci sun dawo musulunci, saboda ba abin da ke cikin ba kafirci ba. Yanzu abu da ya tabbata a Qur'ani, Allah ya ce ba zai yiwu ba, Allah ya ce ba a yi, Allah ya ce ya kai Musa, lan tarani, ba za ka gani ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma abin kadiyya ta faru, Annabi Musa bai ga Allah ba. Sai yanzu wani shehun ɗariƙa ya ce shi a ɗariƙarsa ana ganin Allah. Yanzu ana so a nuna maka kenan matsayin shehu ya fi matsayin Annabi Musa. Kuma yumkin an yakuna hadha aqlan? La yumkin. Kaga musulmi ba zai yadda a ce ga wani waliyi ba, ba annabi ba, amma yana gaba da mu Annabi Musa a wajen falala. Wannan hankali ba zai ɗauka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba zai yi a ce ga Alƙur'ani ya kora wani abu ba, a ce kuma ga wani shehi ya tabbatar da shi. Ba zai yi Alƙur'ani ya tabbatar da wani abu ba, kuma wani shehi ya zo ya kore, kuma a ce duk musulunci ake yi. Wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ina fata mun gane. Abu ne da ba zai yiwu ba, abu ne da ba zai yiwu ba. Da haka ya kamata mutane su fahimci wannan. Da haka waɗannan matsaloli haka suke, ya ku bayin Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mun dan shafa su ne kaɗan, mu koma saman littafi. Annubuwatu, annabta, war risala, da kuma manzanci, wal wilaya, da kuma walittaka. Waɗannan gaɓoɓi guda uku, kun san yana daga cikin shi yasa littafin ya haifar da ƙura. An gane ko? Lokacin da malam ya rubuta shi da kuma lokacin da aka karanta, aka yi rikici sosai, har sai da aka tafi kotu fa akan wannan littafi. Rigima aka yi sosai, saboda kaga da annubuwatu da ar-risala da alwilaya, to su 'yan Tijjaniya da 'yan ɗariƙu waɗannan mukaman duk sun haɗe su, sun rafke guri guda ne. An gane ko? Za ka fahimci idan ana karatu kamar suna fifita manzon Allah, suna ƙauna annabi, suna kaza, to amma ba za ka gane duk abin da suke na banza ba ne, sai sun ɗau matsayin wani shehu sun ba wa matsayin Allah. Ina fata mun gane. Ko kuma daga wannan kururuta wani waliyi ko wani mai karama, sai ka ji sun kai shi har matsayin wa? Har matsayin Allah, har matsayin Allah, har matsayin Allah. Abin da yake faruwa kenan. To don haka daga wannan wilayar sai kaga an ɗauki wanda ake kira waliyi an ba shi matsayin annabi, wani ma a kai shi har matsayin wa? Har matsayin Allah. Inda idan waliyi, idan shehi, Allah zai ce abu ba zai yiwu ba, sai kuma wani ya ce zai yiwu. To da wannan waliyin da annabi, waye gaba? To akwai fa waliyin da ya ce in Allah ya kuskure suke mai gyara. Ina da bidiyo a wayata yanzu haka. Bashayi ne ya ce mu ne in Allah ya kuskure muke mai gyara.
Kuma yanzu jira ake yi sai mun fito mun ce mai arne ne, dan wuta ne. Akwai dattijan da ya musulunta ya dawo kan hanya, ya ce sai da ya zama Allah a ɗariƙar Tijjaniya na tsawon shekara 6. Shi ma ga bidiyon nan na da shi. Ya ce sai da ya zama Allah tsawon shekara 6. Babu lokacin kunna muku. Shekara 6. Waliyi ne zai zo ya tarar an yi mutuwa ana kuka, sai ce ya tashi gawar, ya ce an fasa mutuwar, Allah ya kashe shi, yanzu ajali ya yi, amma wali ya ce an fasa. Ko mu gane ba ne? Sai ya ce tashi, an fasa mutuwar, kuma zai tashi ci gaba da rayuwarsa. Ƙaryar banza. Me yasa duk ga waliyanku nan a kwance a kaburbura? In dai da gaske ne a tada su mana. In kashi na in kura na da maganin zawo, ta yi wa kanta mana. In fitsari banza ne, kaza ta yi mana. A ga waliyanku ne duk kwance a kabari, wai waliyi yana tada mamaci.
Ba shi ne ya tasowa shi ne mutuwa.
Eh, tuni ya mutu. Ka zo ka je ka saurari, gashi nan ma wali dan Nasiru. Mai wali dan Nasiru abin da ya faɗa fa, suna yawo da shi, wali dan Nasiru yana yawo da muridinsa, za su shiga teku, za su taka tekun samanta ba tare da abin nan ba su tafi. Sai shi wali dan Nasiru ya ga muridin, idan mun za mu shiga zan riƙa kiran Allah, kai kuma ka riƙa kira na. Ƙwarai, ga bidiyon nan duk muna da su, ba ku taɓa gani ba don Allah. Don haka shi yana kiran ya Allahu, shi kuma muridi yana kira ya waliyu dan Nasiru. Da su shiga ruwa, wai sai shedan ya zo ma muridin ya ce kai wanda irin mahaukaci ne, ya yana kiran Allah kai kana kiran shehu? Ka kira Allah. Allahu akbar, ƙarya maƙaryata. Wai yanzu shedan ne yake wa'azi, wai shedan ne yake dawo da mutum hanyar daidai. Kai ka san ai tatsuniyar banza ce. Waɗannan fa su ne masu tatsuniyar da wai kuma suke kyamar, wai suke sukar hadisan Annabi al-ahad. Kuma wannan ba addini ne a gurinsu, kuma ya faru. Don haka da shedan iwa muridin wa'azi, sai muridin da shehu ya ce ya Allah, sai muridi ya ce ya Allah, kawai muridin sai ya nutse, igiyar ruwa ta jashi. Shehu kawai can ya juyo sai bai ga muridin ba, ruwa ya kusa halaka shi, ya sauri ya tsamo shi, ya ce ya aka yi haka? Sai ya ce wani mutum da ya zo mu, ya ce ya kana kiran Allah, ni ina kiran ka. Sai ya ce ai kai matsayinka bai kai ka kira Allah ba. Yanzu ka duba ga yadda ya kaskantar da Allah. A kira shi ya kira Allah, amma muridinsa ya kira shehu. An kaskantar da Allah ko ba a kaskantar da shi ba? Kun yi shiru. Sannan ka duba ka gani yadda ya kaskantar da muridin nasa, shi ya kai ya kira Allah, amma shi muridin bai kai ya kira Allah ba. Don Allah wannan ka'ida ina a same ta? Ina ya za ka yi da wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah ya ce idan bayina sun tambaye ka ya kai manzon Allah, ka gaya musu ni a kusa nake ba a nesa ba. Dan me shehu da ka gaya wa muridinka bai kai ya kira Allah ba ya kira ka? Who are you? Kai waye kai? Waye kai a gurin Allah? Ina sunan kai ka yake a Bakara ko a Nas? To haka fa suka bautar da su da sunan walitaka ce, karama ce. Akwai wani daga Ghana, wani wali ya ce idan shehunka na gabanka ko manzon Allah ya kira ka, ka tashi daga gaban shehunka ka je gurinsa, to daga rana an fitar da kai daga halara. Yanzu wannan girmama manzon Allah ne ko wulaƙanta manzon Allah? Ya ce wai daga rana an fitar da kai daga halara. Wannan halara Allah ya tsine mata albarka. Wai daga rana an fitar da kai daga halara. Annabi fa ko sallah kake in ya kira ka wajibi ne ka amsa. Kusan wannan, ko sallah kake in annabi ya kira ka dole ka amsa, bisa ka'idar ya ayyuha allazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah ya ce ya ku masu imani ku istajibu lillahi, fi'lu amrin ne.
Allah ce ku amsa kiran Allah idza da'akum, idan ya usajibu lillahi walil rasuli, ku amsa kiran Allah da manzansa, idza da'akum, idan suka kira ku, lima yuhyikum, zuwa ga wahayi. Sallah ko ta nafila ko ta farilla kake, in manzon Allah ya kira, saki ake a tafi amsa kiran manzon Allah. Dan baka sani ba, kila wani umarnin ne ya zo na a cewa a bar wannan sallar kuma a kama wata ibada, saboda shi ake wahayin. In ya kira nan take ake bari. To amma yanzu sun a ɗariƙar Tijjani, an kana gaban shehunka, haramun ne ka amsa kiran manzon Allah. In ka amsa kiran annabi ka bar shehu, to ka fita daga halara. Allah ya tsine ma halara. In amsa kiran halara in bar manzon Allah? To wai mai wannan in ya to raina maka hankali fa da renin wayo, sai ya ce wai kai ne baka ƙauna annabi. Don Allah, akwai ƙaunar annabi a nan?